Yawa, saboda haka muna ɓangaren waɗanda suka shigar, muna wakiltar waɗanda suka shigar da wannan ƙarar. Yawa, kamar da kuka gani, yau kotu ta ba da hukunci inda ta ba wa su, wato waɗanda suka ɗauke mu kenan, masu ƙara hukunci a cikin wannan shari'a. Saboda haka ya sun yi ƙara ne akan cewa a su mambobi, wato abin wakilai ko kuma mambobi dai na hukumar zaɓe ta jihar Kano, cewa ba su cancanci da a naɗa su a matsayin mambobi ba, saboda hakan ya ci karo da doka da wato kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma dokar abin da ta kafa wannan hukumar, yawa, ta jihar Kano. Don haka kotu ta ce wai ba su cancanci su zama mambobi ba, don haka ba su cancanci ma su gudanar da wannan zaɓen ba. Wannan shi ne abin da kotu ta hukunci a kai.
Yanzu kana nufin ka ce shi wannan zaɓe a idon doka wannan shugabanni ba su da hurumin aiwatarwa kenan a yanzu a wannan mako?
Na'am, abin da ake nufi cewa da not qualified, cewa ba su cancanci a naɗa su ba, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na ita jam'iyyar mai mulki yanzu haka a jihar Kano. Don haka a dama abin da ya sa doka ta yi hani ga haka, saboda kada a samu son zuciya wajen gudanar da zaɓen, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na jam'iyyar ke mulki, to kaga za a iya samu su yi ba daidai ba wajen gudanar da zaɓen. Don haka doka ta hana hakan. Kuma bayan an shigar da ƙara, kotu ta mara masu ƙara ba cewa daidai abin da suka nema kotu ta yi daidai ne. Wannan shi ne abin da kotu ta hukunci.